Kimanin mutane 276 za su wakilci jihar Kano domin fafatawa a gasar guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa karo na 20 wanda birnin Benin na jihar Edo za ta karɓi bakunci. Shugaban hukumar lura da harkokin wasanni ta jihar Kano, Alhaji Ibrahim Galadima, shine ya bayyana hakan lokacin da yake ƙarin haske ga manema labarai kan batun tafiyar ta jihar Kano zuwa gasar ta guje-guje da tsalle-tsalle na ƙasa, National Sport Festival, gasar da ake sa ran a fara ta tun daga ranar 2 zuwa 18 ga watan Afrilu mai kamawa. Galadima ya ƙara da cewa 'yan wasa 196 daga cikin tawagar ta mutane 276 su ne ake sa ran su fafata a cikin wasanni daban-daban har iri 22. Idan za a iya tunawa ko a gasar da ta gabata wanda birnin tarayya Abuja ya karɓi bakunci a shekara ta 2018, jihar Kano ta kasance a mataki na 8. Daga Ladima ya sha alwashin cewa duk da irin ƙalubale da aka sha samu daban-daban, musamman na annobar COVID-19, ana sa ran jihar Kano ta taɓuka abin a zuwa a gani.
Tuni an yi nisa wajen shirye-shirye. Mun yanke shawara za mu shiga wasanni akalla 21 zuwa 22 a wani wasa da za a yi da 'yan wasa 199 da kuma sauran jami'ai da za su bi su, masu horar da su, sauran jami'ai, likitoci da 'yan jarida da wasu. Suna sa ran za a samu kamar mutum 276 gaba ɗaya a cikin tawagar da za su je wannan wasa. Kuma za a yi wannan wasa daga 2 zuwa 14 ga watan Afrilu. To tuni mun riga mun yi nisa wajen shirye-shiryen da ake, kuma wancan 'yan wasan ba a Kano suke ba, a waje suke. Muna fatan za su shigo Kano a ranar 29 ga wannan watan saboda akalla samu kwana 3, kwana 4 tare da sauran, sai kuma a dunguwa daga nan gaba ɗaya tafi zuwa Benin. In ya ne saboda dole mu cika ka'ida ta harkar corona, saboda an ba da umarnin cewa a yi allura, kuma sannan kwana 3 ya rage za ta fi a yi test na wannan annoba. To tuni mun riga mun yi nisa wajen yi wa 'yan wasan mu allura.
A ci gaba da fafatawa a gasar 'yan rukuni na biyu na jihar Kano, ƙungiyar Golden Star na Ibawa ta rashin nasara a hannun Young Star da ci 4-1. Ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Milo Shama 4-1 ta rashin nasara a hannun MB Paraguay. New City Goron Dutse sun samu nasarar doke AMB Zango da ci 3 babu ko ɗaya. Fage Filas sun lallasa National Fida Dukawa da ci 3 babu ko ɗaya. A wani wasan sada zumunci kuwa da aka fafata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Sheshe ta doke Ƙofar Ruwa da ci 3-1. Wajen fagen damben gargajiya kuwa da ake ci gaba da fafatawa a nan Kano, an yi dambe kanun Mustapha Ɗan Shago da kuma Ɗan Hausa. Damben da aka yi fafata aka kai ruwa rana har turmi biyu ma babu wanda ya galaba a cikinsa. Damben kuwa da aka fafata tsakanin Bagon Dakaki da Autan Ali Kanin Bello, turmi 3 aka kai ruwa rana aka fafata, amma haka aka kare babu wanda ya galaba. Alƙalin wasa Femi ya raba damben. An sake fafata wani damben tsakanin Autan Ali Coronavirus da Shagon Autan Ɗan Bunza. A wannan karan Coronavirus shine ya galaba akan Shagon Autan Ɗan Bunza. Damban Shagon Shagon Buhari da Ɓare-ɓare shuma sun yi turmi biyu, amma ba a samu damban ya kaya ba. A shirotan kenan su ba shi bala ɗan gurasa daga fagen wasanni.